Tsoron Allah cikin al'amuranmu, saboda muna ganin shaƙi da na kirki duka suna mutuwa. Mutuwa bata ƙyale kowa ba. In ka ɗauki ɓangaren alkhairi, kamar yadda muka ce annaba da manzanni sun fi kowa sun wuce. In ka ɗauki ɓangaren sharri, Fir'auna da mutanen shi da wanda suka biyo baya duk sun wuce. So ashe babban darasi shine mu yi guzuri na jin tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah shine bin umarnin shi, da abin da Allah ya ce ma'aikata mu yi ƙoƙari mu ga ma'aikata.
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Kamar yadda malam kai tambaya game da darussa na mutuwa da ya kamata a ce mun ɗauka don mu ɗauki izina. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu ta'ala ya halicce mu kuma ya kaddara mana mutuwa. Ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowanne rai zai ɗanɗana mutuwa. Annaba da manzanni manya-manya daga cikin su ulul azumi da sauransu duk sun koma zuwa ga Allah. Ba wani manzo da ya rage a duniya. Wannan ke nuna mutuwa ba makawa, kowa sai ya mutu, kuma iyaye da kakanni sun tafi. So manzon Allah sallama ya bar mana wa'azi manya-manya guda biyu. Na ɗaya Alqur'ani, gashi nan cikin muna karantawa. Na biyu shine mutuwa. A darasin da ya kamata mu ɗauka a cikin mutuwa shine abu na farko, mu san cewa ba makawa dai sai mun mutu mu koma ga Allah subhanahu wataala. Tunda ba makawa, ba abin da ya kamata irin mutum ya yi tattali, ya yi shiri. Yadda Allah ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, ku yi guzuri, mafificin guzuri shine jin tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah cikin al'amuran mu, saboda muna ganin shaƙi da na kirki duka suna mutuwa. Mutuwa bata kyala kowa ba. In ka ɗauki ɓangaren alkhairi, kamar yadda muka ce annaba da manzanni sun fi kowa sun wuce. In ka ɗauki ɓangaren sharri, Fir'auna da mutanen shi da wanda suka biyo baya duk sun wuce. So ashe babban darasi shine mu yi guzuri na jin tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah shine bin umarnin shi, da abin da Allah ya ce ma'aikata mu yi ƙoƙari mu ga ma'aikata. Abin da ya hana mu yi ƙoƙari mu bari. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya ba mu umarni mu bi, abin da ya hana mu bari. Wannan shine babban abin da ya kamata mutuwa ta mana wa'azi, cewa lallai mu ji tsoron Allah. Sannan abu na biyu, mu sani cewa duk yadda mutum ya kai da rayuwa ta jin daɗi ko wannan ba shine target ba. Duk jin daɗinka, duk shan wahalarka, ma'auni shine ka ɗauki aiki na ƙwarai a rayuwa, saboda duk yadda kake dai zaka mutu. So Allah subhanahu wataala, kamar yadda ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun shirye da mutum hanyoyi guda biyu, ga bata an nuna masu, ga shirya. To ko dai mutum ya gode Allah ko ya kafirce. Haka daga cikin darussan mutuwa shine lallai mu riƙe ayyuka na ƙwarai, saboda su ne mafita. Ba jin tsoron mutuwa ba ne yake mafita, a'a, in ka mutu me zaka iske? Saboda ita mutuwar nan dai an gama, ba maka. Sannan kuma lallai mu sani cewa ba dare keta game da mutuwa. Haka Allah Maɗaukaki, kamar yadda ya gaya maza Allah mushrikai lokacin da yake musu wa'azi, suka ce ku bar shi, in ya mutu an huta. Allah ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, za ka mutu kuma su ma za su mutu. So ashe kenan babban wa'azin mutuwa shine mu sani cewa duniya ba gidan zama ba ce. Yadda ka shimfiɗa ta, ka baje koli, to kasancewa wurin wucewa ne. Haka masu hankali sun ɗauki duniya gida ne na a zo a wuce, yadda ka san kududdufi ko ruwa, a hau kwale-kwale a tsallaka a kai gaci. To haka duniya take, wuri ne na tattalin lahira. Haka duk abin da ka aikata, kamar yadda Allah ya ce ko da gwargwadon ƙwayar zarra ne na sharri, in ka je lahira za ka shi. Da abin da ka aikata na alkhairi za ka gan shi. So babban abin da ya kamata shine mu ji tsoron Allah, mu yi guzuri, mu yi aiki dan abin da zai biyo bayan mutuwa shine hisabi. Haka kowa zai ga sakamakon rayuwar shi. Haka mai hankali sai ya ɗauki izina kuma ya kama hanya, kamar yadda Allah ce inna hazihi tazkira wa man sha'a attakhadha ila rabbihi sabila. Wannan tunatarwa ce wanda da ya so to ya ɗauki hanya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.